Wannan kaɗai ita ce hanya mafi sauƙi da za ta iya baka dama ka ɗauko kowane bidiyo da ka gani daga Facebook ka sauke shi dawo kan wayarka, domin da yawa 'yan uwa suna shan wahala wajen su ga bidiyo a Facebook su ɗauko shi ya dawo kan wayarsu ba tare da ya ba su matsala ba. Saboda haka mu je mu shiga cikin bidiyon. Yauwa. To abin da za ka yi shine, bayan ka riga ka shiga Facebook kamar haka, ka je ka ɗauko
Buƙatar taimako ko
ka ɗauko ko duk bidiyon da kake so ka ɗauko, kawai abin da za ka yi, kun ga yanzu gashi ina kan wannan bidiyon. To abin da za ka yi, za ka danna nan gurin alamar share. Bayan ka danna alamar share, daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta copy link, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, sai ka je Chrome browser naka. To kun ga anan babu wani application da za mu yi amfani da shi. Kana zuwa browser da kake amfani da ita, Chrome ko wace irin browser ce, sai ka shiga nan wajen searching, sai ka rubuta fdown.net. Kun gan shi ne, domin ina amfani da shi ne a koda yaushe, shi yasa gashi nan har ya fito ya nuna mu. To kana danna shi kamar haka, bayan yayi searching kaɗan zai buɗe maka wurin searching. Kun ga gashi nan, enter Facebook video link, sai ka danne wurin kamar haka, sai ka yi paste, sai ka danna wannan alamar ta download. To kun gani, daga nan gashi nan ya nuna ma alamar bidiyon, sai ka ɗauko irin quality da kake so na bidiyo ɗin. Amma zan ɗauko shi ne ni in normal quality. Idan kana so ka ɗauko shi in HD quality, ma'ana high quality, to sai ka danna, amma zan ɗauko ni normal quality ne. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan, daga nan insha Allah za ku ga bidiyon namu ba tare da ɓata lokaci ba ya fara tafiya. Da haka sai ka ɗan jira shi kaɗan, za ka ga ya fara ɗaukowa. Kun gani, gashi nan. To kawai sai ka danna alamar download. Kun gani? Ok, na danna sau biyu ne ma, shi yasa gashi nan yana tafiya dai guda biyu. Gashi nan kuma ka iya duba detail nashi a nan. Kun gani? To yanzu idan yana son ka tsaye, sai in danna cancel. Gashi nan, sai ka danna alamar delete. Kun gani? Kun gani, gashi nan yana tafiya. Yauwa, to kamar da kuke gani, kun ga gashi nan ya gama download. Yanzu za ku ga ya buɗe mani bidiyon.
Wannan addu'a tana
To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya ɗauko kowane bidiyo daga Facebook ka sauke shi akan wayarka. Don haka mun gode, kada ku manta da danna mana alamar like da yin sharing da kuma comment a ƙasan wannan bidiyon.
Duk mai sha'awar ya sai data mai sauƙi da kuma arha cikin sauƙi, to ga wannan application ɗin da zai taimaka mar ko kuma website na datatech.com.ng. Don haka ga wanda yake kallon mu a YouTube, ga link ɗinsa nan a description, kuma ga link ɗinsa nan a comment na farko. Sannan masu kallon mu a Facebook za ku samu link ɗinsa a comment na farko ko kuma a sama. Akwai link ɗin application ɗinmu, sannan akwai link ɗin website ɗinmu. Duk wanda kuka shiga kuka yi register, za ku samu data da farashin da ba ku samun sa a wani website ɗin. Da haka duk wanda yake sha'awar ya fara sayan data mai arha, wannan ita ce hanyar da ta fi dace a fara amfani da ita. Da haka sai mun ga.